Mu dawo nan wajen ba, za mu yi ta bugu a iska. Shi yasa lokacin da waƙi'ar ta faru, sai mutane suka so su koma jayayya akan neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko rashin neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma mas'ala ce khilafiya, ko da yake khilaf din a cikin shakl ne, ba khilaf ne na haƙiƙa ba a haƙiƙaninsa. Saboda kowa ya san mai taimako na gaskiya Allah ne. Watan ba mai yin abu sai Allah, ba mai hana faruwan abu sai Allah. Kowa ya san wannan, babu mai saɓani cikin wannan. Illa shin za a iya isti'ana da wani bawa cikin abin da Allah ya halatta isti'ana da shi, ko ba za a iya ba? Shin menene waɗannan abubuwan da za a iya isti'ana da wani bawa a ciki? To nan ne ake samun saɓani. Ina fatan mun fahimta. Nan ne ake samun saɓani. Sai wani ya ga saboda ƙila tughyanul madda alaihi, sai ya ga cewa babu abin da za a yi isti'ana da bawa a ciki sai abu maddi. Wani kuma sai ya ga a'a, za a iya isti'ana har gaba da abu maddi. Ina fatan mun fahimta. Saboda kuma fahimtar ma'anan isti'ana ɗin. Wata ina amfani da kalmar isti'ana, in ka so ka ce istighatha, in ka so ka ce tawassul, in ka so ka ce, to mas'ala ce dai ta saɓani wannan. So al'umma tana cikin sa'a a cikin wannan, kuma kowa ya riƙe matsayinsa da ikhlasi da iyakan ijtihadinsa, yana da lada. Matukan iyakan ijtihadinsa ne kuma ya haɗa sharuɗan ijtihadin, yana da ladan ijtihadinsa. Don haka ba dalili. Kuma wannan matsalan tun shekara aru-aru ake saɓani a cikinta, ba a daina ba har yau. Saboda haka karkai tunanin hujjojin da za ka yi ta kawa za su ɗauke saɓani a cikin wannan matsalar. Karkai tunanin buga hujja da sauransu, domin kamar yadda na ce saɓani ne shakli a haƙiƙa. Saɓani ne shakli a haƙiƙa, ba saɓani ne wato haƙiƙi ba. Amma abin da babu saɓani tsakanin duk masu fitra salima shine mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ba abin da ake bari a taɓa shi ba, ba waje ne da ake kusantan wargi zuwa ga wajen ba. In dai har firanka da junanka, kai da ɗan uwanka ku yi fira ku ɗaga murya a inda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake, Allah zai ce wannan abin yana ɓata aikin irin Abubakar da Umar, ba ma irin su ba da su ake wajjaha ma magana a ƙauli mafi rinjaye. To balle mukhataban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, balle fuskantar da magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dai har wane da wane za su yi fira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, su ɗaga murya, Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, wa antum la tash'urun, wa antum la tash'urun. To balle kuma magana da shi sallallahu alaihi wa sallam, magana a cikin janabinsa. Saboda haka yan uwa, wallahi wannan yana buƙatar mu koma zuwa hankalinmu gaba ɗaya, mu cire maganan ƙungiya, mu cire maganan mazhaba, mu cire maganan ni ƙungiyata na ina neman in nuna, don ina yawan faɗa wa ‘yan uwa, wato in kana son ka kare gaskiya, ka kare gaskiya ba wai da niyyan kana son ka tsiraita ƙungiyar da ba taka ba, ko kana son ka suturta ƙungiyarka ba. Idan kai wannan, to akwai hazzun nafsi cikin ƙoƙarin da kake, kuma ba za ka ga gaskiyan gaba ɗaya ba don kana kallon shi ta gilashin ƙungiyanka ne. Ina fatan mun fahimta. Ka kare gaskiya akan cewa Allah ne ya umurni da kare gaskiya don yana gaskiya. Sawa'un zai hidimtawa fahimtarka, zai hidimtawa ƙungiyanka, Zai hidimta wa iyayenka da kakanninka, ko ba zai hidimta wa duka waɗannan ba, wannan kuma wani abu ne daban. Don Allah mu koma cikin fitranmu, mu koma cikin fitranmu, kar mu bari wasa da siyasa na ƙungiyanci, shirme, shirme, wanda yake inhirafi ne daga fitra. Shi yasa na fara da maganan addinu wata dayo. Kar mu bari ya kai har wajen da za mu koma siyasa da hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu taru mai difa'i gwargwadon ikonmu, gwargwadon ikonmu ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba dole sai mun mai da abin wani rikici. Wato wani abu nake son faɗi sai ina ganin da amfani faɗinsa ko ba amfani. Ba zan faɗi ne don nuna wai ko na yi addu'a Allah ya amsa ba. Zan faɗi dai kawai don ibra, kila a ɗauki darasi a ciki. Bayan faruwan abin da na ga yanda al'umma ta rabu, wasu suna kare mai ɓarna, wasu suna yaƙan shi a ƙungiyance. Na yi ta addu'a wajen Allah, cewan Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da gaskiyan daga bakin ‘yan uwan shi wanda ya abin. Saboda ƙila idan gaskiyan ya fito daga bakinsu, Allah ya fito ya intaƙinsu da gaskiyan, ya intaƙinsu da kare mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda idan aka yi haka, ƙila al'umma ta koma cikin rushd ɗinta. Ina zaton Allah ya amsa wannan addu'a. An sami gwargwado haka ɗin. Ƙila daga cikin addu'o'in da Allah ya amsa wannan addu'a. Kuma abin da ya sa, saboda mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya wuce mu bari ya zama abin da ake wa irin wannan shishigi ko wasa a cikinsa. Da haka uwa, don Allah mu kula sosai, mu kula sosai, mu koma cikin rush ɗinmu, mu gane addinin nan shine Annabi Muhammad. Annabi Muhammad shine addinin nan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada mu bari wani abu ya ɗauki hankalinmu ko ya ɗauki atifarmu lokacin da ake maganan hadhal janabul tahir, hadhal janabul a'zam, sallallahu alaihi wa sallam. Zan takaita da wannan insha Allah. So da ina tsoron an taƙi kalimatin tiqa'an, ina tsoron ta ya kar in yi faɗi abin da zai zama mathar na wata fitina kuma. Allah Ubangiji ya kare mu. A janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ina so in dawo ma da wata magana ce da Allah ya kwantar da ita bane. Amma mu taru, mu koma fitranmu, mu gane cewan janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duk abin da muke yi inna ma alaihi nudandinu. Duk abin da kowa yake yi shine ƙoƙarin istibagh da wannan kalar, ƙoƙarin tadayyun da wannan addini ɗin wanda shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kowa ƙoƙarinsa. Wato ina nufin dukkan muwaffaqo, dukkan wanda suke da gaske sun nufi Allah subhanahu wataala, abin da suke ƙoƙari kenan. Allah ya taimake mu. Kamar yadda na ce, in Allah ya yarda, a bi ni bashin muhadara mai zaman kanta akan abin da nake nufi da addini Da at-tadayyun. Allah ya taimake mu. Za mu bar 'yan mintuna 5 da suka rage don tambayoyi idan akwai. Ai kila akwai tambaya. Ba tambaya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.